أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin naku na Ummu Abiha, wanda gidan tibin Alwilaya ya ɗauki kawo muku a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To a wancan zaman muna cikin magana ne akan yanda halittar hasken Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah ta'ala ya halicce shi ne kafin ma ya halicce ta, wujud ɗin ta kenan, sura ta kafin ta zo ita duniya, wanda da wannan hasken ne Allah ta'ala ya haskaka wani yanayi da ya samu a can da aka same shi a can da can, wanda da wannan hasken ne Allah ta'ala ya haskaka dukka wannan duniyar, sammai da ƙasai a wannan lokacin suka haskaka da wannan hasken ne, wanda mala'iku sun yi mamakin wannan wani irin haske ne Allah ta'ala ya haskaka wannan duniya da shi, ya yaye wannan gajimaren wanda yake mai tsananin duhu, wanda Allah ta'ala yake ba su amsa kan cewa wannan wani haske ne da na halicce shi daga jalali na ga baiwata Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, 'yar gidan masoyinsa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda mun yi magana kan cewa lallai ita Sayyida Zahra wata sirri ce, sirri ce ta Ubangiji, wanda wannan sirrin nasa, wannan sirrin nata babu wanda zai iya gano shi, ya iya fahimta shi, face shi wanda ya samar da shi, ya halicce ta da shi. To muna kan magana ne akan cewa kan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance abar koyi ce ga dukkan namiji da mace, wanda idan muka karkata wajen ɓangaren mace za mu kan cewa ya isa mace ta ɗaga kanta da alfahari da izza kan cewa kan ta yi ƙoƙari ta ɗan zuƙi ko kuma ta ɗan gutsuri wani haske daga cikin rayuwar ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda ta kasance ita Sayyida Zahra ta kasance mace ce wacce take abin koyi a kasancewarta mata ta cikin gida, a matsayinta ta mace wacce take da a ƙarƙashin mijinta Imam Ali alaihi salam, wanda iya biyayya da bauta ta Allah ta'ala ta yi iya ƙoƙarinta, wanda ba ma a cikin wannan shirin ba, za mu ji a wasu shirukan wanda ake gabatarwa akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha kan cewa Imam Ali alaihi salam ya kasance kallon ta ma faranta masa rai yake. To lallai duk wacce ta kasance mijinta in ya kalle ta zai faranta mata rai, to lallai ba iya ba ƙoƙari tai ta ba da wannan haƙƙi na mijin nata ba, wanda har zai kasance abin alfahari ce gare shi, wanda idan ya dawo da gajiya da kallonta wannan gajiyar za ta gushe. Wanda da za mu ɗau wannan hanyar ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda mun sani ba za mu kai kamar ta ba, amma za mu iya yin ƙoƙari wajen mu ga menene wannan baiwar Allah wacce Allah ta'ala ya halicce ta don ta zama shugaba ga matan dukkan duniya baki ɗaya tun daga farkon su har ƙarshe su zo. Ya halicce ta ne domin ta zo ta zama abar misali gare mu. To me ta aikata a rayuwarta? Mu iya ƙoƙari mu ɗauka, sannan kuma mu tsarkake zuciya. Kada ya zamana muna biyayya ne ga mazajenmu domin mun ga wata tana yi ko kuma don wani abu. Akwai wani abun da zaka ga mutum yana yi, ka ɗauka abu ne mai kyau, amma ki gina kanki kan cewa dukkan abin da zaki ki gabatar, sawa'un zai yi wa wani daɗi ko ba zai yi wa wani daɗi ba, ki tsarkake zuciyarki akan cewa wannan ibada ce kike yi ga Allah ta'ala. Don haka kamar yadda muka bayyana a baya, ita biyayyar mace ga mijinta kamar imtihani ce, jarabawa ce ta Allah ta'ala, wanda Allah ta'ala gwaji ne na mace a ga ya za ta kasance da wannan mijin nata, wanda ita biyayya ga mijinta biyayya ne ga Allah ta'ala, domin kan cewa shi ne ya umarce. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi ƙoƙari iya wannan, iya ƙoƙari a wannan wajen. Haka ma kasancewar ta uwa ga 'ya'yanta, ta kasance uwa abin kwatance wacce ba ma ta yadda aka samar da sai da 'ya'yanta Imam Hassan da Imam Husaini da sauran 'ya'yanta, za mu ga kan cewa lallai In ba uwa wacce take tsayayya ba ta gina su akan tarbiyya mai kyau da kuma sanin Allah subhanahu wata'ala, da ba a samar da irin su Imam Husaini salamullahi alaiha da Sayyida Zainab alaiha salam ba, wacce ake mata laƙabi da Ummul Masa'ib. To kuma sannan kuma wacce ita dukkan wani yanayi da ta fuskanta a cikin Karbala bata ga, take cewa ita bata wannan abin bata ga komai ba sai dai abu mai kyau da ta gani. To don haka ba lallai idan muka duba za mu ga ba uwa ce wacce take uwa gama gari ta tarbiyyantar da wayannan yaran nata ba. Don haka 'ya'ya ne waɗanda ta tarbiyyantar da su, ta miƙa wa duniya su, kuma an yi alfahari da su, kuma har yanzu ana magana a kansu, kuma har duniya ta tashi za a ci gaba da magana a kansu, salamullahi alaihim ajma'in. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance ƙololuwa ce wajen iffa, kamar yadda muka fara a wancan zaman kan cewa ta kasance mace ce mai kare mutuncinta, mai kamun kai da sauransu, wanda za mu ga ta ɓangaren jikinta, ta ɓangaren maganarta, ta ɓangaren komai na cikin rayuwarta za mu ganta akwai nuna mutunci, akwai nuna, akwai kuma kamun kai, wanda za mu ga kan cewa ko ta ɓangaren magana ana kare mutunci kuma ana gane mace mai iffa, wanda duk abin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha za mu ga da fito na fito da ta da azzalumai, da nuna musu kan cewa ba su daidai akan wasu al'amura ba, tana magana ne akan abin da suka aikata, tana magana ne akan abin da suka, ba za mu taɓa jin Ahlul Bait alaihi salam sun fito suna zagi, suna ƙoƙarin su iskat ɗin, suna su zo su zubar da ƙimar wasu mutane ba, wanda idan muka duba waɗannan mutanen an haɗu ne akan hanya ɗaya. To don haka ina kuma to Sayyida Zahra ta kasance waɗannan mutanen azzalumai ne, sun bar kan hanyar su. To duk da azzalumai ne ba akan hanyar su take ba, ta kasance iya adalci, iya magana cikin mutunci da kamun kai. Ta kasance tana yi ne yadda mutane za su fahimci zaluncin da aka yi musu, amma ba fitowa take ta zage su, ta yi magana, ta yi wasu maganganu marasa kyau da zaluncin su take bayyanawa. To don haka akwai buƙatar kan cewa ko mu idan mun fito za mu yi magana a matsayin mu kan cewa wai muna zama ne mu koyar da mutane, mu gaya musu matsaloli na rayuwa da sauransu. Kada mu yi ƙoƙari mu ce tun da mu wannan yayi mukhalafa da ra'ayinmu, ana cewa ka ce na ce a ce mu zo mu ce kaza. Bai kamata ba, mu tsare, mu tsaya mu tabbatar. Sannan kuma in ma za mu tabbatar, mu yi magana akan daidai abin da zai kare mana mu kima mu, zai kare mana mutunci mu, za a kalle mu akan cewa lallai wannan mace ce mai iffa, mai kamun kai. Ba ki fito kina zagi, kina maganganu, kina yi ya mutse fuska, kina da sauransu irin waɗannan abubuwa. Mu san me za mu faɗa, mu ringa kallon gefunan mu san kuma su wane ne a kusa da wannan abin. Idan mun yi magana akan shi zai amfane ni, ni kaina, duniya ta da lahira na, ko zai amfani waɗanda suke kusa da ni, ko zai amfani waɗanda suke sauraro gabaki ɗaya duniya. To idan ya kasance muna irin wannan tunanin, wasu abubuwan gabaki ɗaya za mu rarrage su, wanda za mu ga abu ne wanda muna son mu yi shi a cikin zuciyarmu, amma lokacin nan idan muka fi ƙarfin shaiɗan muka karkata ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, muka ga cewa ita rayuwar Sayyida Zahra ya ma ta kasance tana yi da azzalumai, waɗanda suka ci mata haƙƙinta, waɗanda suka yi ƙoƙarin su ga addinin Allah ma gabaki ɗaya bai tabbata ba da sauransu irin waɗannan. Duk ta bi hanya ne wacce wannan hanyar uslubi ne wanda yake ingantacce, kowa ya kalle shi zai sa akwai mantiki a ciki, akwai magana mai kyau, bakinta abubuwan da suke fitowa abubuwa ne masu tsarki, abubuwan da ya kamata ne a ce ta faɗa akan wa'innan mutanen, kuma abubuwa ne waɗanda ba za su cutar da ita ba ta ɓangaren ta, za su kare mata mutunta, za su kare mata iffarta. Sannan idan muka koma ɓangaren kuma kunya, wanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance ita ma ƙololuwa ce wajen kunya, kan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance ko da makaho ne yake wajen, ta kasance sai ta lulluɓe jikinta. Take akwai wani ƙauli nata da take cewa idan shi baya gani na, ai ni ina ganin shi, da sauransu irin wannan. To kun ga mu yanzu ya muke tsintar kanmu tsakani da Allah, ya muke tsintar kanmu, muna bayyana abin da Allah ta'ala ya ɓoye, ya ce mu ɓoye ne, suturar da musulunci ta yi mana, muna ƙoƙarin mu watsa ta, mu cutar da kanmu, wanda ba komai ne. Duk abin da za mu yi irin wannan abin, wai mu nuna yanzu mu ma ni ba ni da kunya.
Ba da kunya ba abu ne wanda yake na burgewa ba. An sani mace iya kunya tana da wannan kunya. To menene sai kin fito kin nuna ke mara kunya ce, kin fito kina nuna abin da Allah ta'ala ya ce ki ɓoye, kin zo kina bayyana shi, wanda ke a kan kanki inda za a tambaye ki fiɗirarki ba za ta baki dama ki ce lallai wannan abin da ke kai kike faɗa ko kike aikatawa yana da kyau ba. Za a jinginta shi da mace mai wannan, mace mai kunya. Mace mai kunya ya kamata mu kasance wannan kunyar da aka ce mata suna da ita, mu yi ƙoƙari mu kiyaye ta. Mu yi ƙoƙari saboda menene? Ita uwa, ita mace uwa ce, duk lokacin kuma da ta gyaru gabaki ɗaya al'umma ce take gyaruwa, saboda menene? Ita ce take tarbiyyar su, ita ce kuma malamar su. To da haka akwai buƙatar mu kiyaye wannan kunyar ta hanyar lafazin mu, ta hanyar shigan mu, ta hanyar mu'amalar mu da kowa da sauransu, wanda a wannan lokaci za mu ga mata suna maganganu da sauransu, wajen magana ma sai ki ji abin da ba kyan ji gaskiya, wanda yake ba muharramin ka ba ne ka zo kana magana da shi kamar za ka yi wannan. Ta nan ne mata mu muke ba da kanmu ta wasu ɓangaren har wasu har mu faɗa cikin wani yanayi. In ba da ma kin zo namiji yana gaban ki wanda ba muharramin ki ba ne, ko muharramin ki bai kamata a ce wasu abubuwa irin kakkashe murya, menene, turo wasu abubuwa marasa kyau a rayuwar da muke ciki. Ki bari in ma so yake ya zama mijinki, ki bari ya zama mijinki tukunna, ya zama halal ɗinki. Duk abin da zaki wannan Allah ta'ala ya halatta muku shi, amma kafin nan kare mutuncinki ne. Nan gaba ma idan kika shigo sai ya fi kare mutuncinki. Amma me amfanin mace ta fito tana tura wa namiji wasu abubuwa marasa kyau, ko kuma ma a midiya ga baki ɗaya ki turo kowa ma ya gani, ba ma mutum ɗaya ba, wani ya zaga, wani ya tsine, wani ya faɗa abu marasa kyau duk akan ki ke mace wacce Allah ta'ala ya tasana, ya zo da addini wanda addinin nan ya mutunta ki, maimakon a da lokacin da ake ganin ki ke ba komai bace. To mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan ni'ima da Allah ta'ala ya mana ta sanya mana kunya a cikin rayuwarmu. Sannan kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance ƙololuwa ce wajen tsarkakuwa ta hanyar zuciyarta. Ta kasance zuciyarta fes take, babu wasu datti da sauransu. Don haka za mu ga mu'amalarta da kowa, mu'amalarta da ubangijinta, alaƙarta da ubangijinta, alaƙarta da mutane, alaƙarta da 'ya'yanta, alaƙarta da mijinta. Ta kasance maganar da take fitowa daga bakinta ma tsarkakakkiya ce, yanayin shigarta da komai. Mun kasa idan aka ga za a ga wannan mace tsarkakakkiya ce da sauransu. To kuma kamar yadda Sayyida Zahra ta kasance ƙololuwa wajen kyawawan ɗabi'u, wanda ko da yaushe wannan muke buri mu kasance muna da su. To don haka ba wai kawai ta farar ɗaya zaka zo ka ce ka zama mai kyawawan ɗabi'u ba, sai kana ƙoƙari kana jin bayani, kana karanta, kana bibiyar irin waɗannan bayan Allah ya suka kasance a cikin rayuwarsu, tukunna za mu iya ɗaukan kan cewa to ma bari mu yi ƙoƙari mu aikata mu zama irin waɗannan bayi na Allah ta'ala. Sannan kuma ta kasance a tsawon tarihi Sayyida Zahra ta kasance wajen gudun duniya da kuma sadaukarwa a cikin rayuwarta, wanda za mu ga wajen gudun duniyarta. Sannan kuma za mu ga wajen gudun duniyarta salamullahi alaiha ta kasance ya ce dai ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma mu ga yanda ta kasance tana rayuwa a cikin gidanta, iya ƙoƙari wajen gudun duniya, wace irin sutura take sawa da sauransu. Iya ƙoƙarin ta wajen gudun duniya, wace irin wani irin abubuwa ne ba za ta iya mallaka Allah ta'ala ba zai mata ba a wannan lokacin, a matsayinta, bayan matsayinta na 'yar manzo sallallahu alaihi wasallam, a matsayinta wacce take wata aba ce wacce take khassa ce ga Allah ta'ala, halitta ce tasa ta daban. To da haka komai za ta iya samu a doron ƙasa, amma menene sai ya kasance ita tana da gudun duniya da kuma ta kasance kuma bayan gudun duniyar nan da take da shi, ta kasance kuma tana da sadaukarwa, sannan kuma da kyawawan ɗabi'u. Ta kasance mace ce mai yin ibada cikin dare, wanda a cikin ibadar ta mun sani kan cewa har kafafuwanta sun kasance suna kumbura saboda bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma a cikin ibadar ta ta kasance akwai ƙanƙan da kai, ƙasƙantar da kai ga ubangijinta da wasu abubuwa ma da dama waɗanda Za mu kalle su mu ce abubuwa ne mai kyau. Salamullahi alaiha ta Allah ta'ala ya azurta ta da su a cikin rayuwarta, kuma ta yi ƙoƙarin kiyaye su a cikin rayuwarta. Wanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance ita da mijinta yanda iya gudun duniya yanda suka tsaya a kai, sun kasance wajen shekaru 5 akan wata tabarma suka kasance suna yin bacci. Sayyida Zahra ta kasance wacce ita ce da kanta take daka garin alkama da kanta, sannan kuma bayan ta niƙa shi sannan ta zo ta mayar da shi gurasa domin su samu abin da za su ci tare da iyalinta. Sannan kuma har sai da hannunta ya kasance yana irin ruwa-ruwan nan yana zubar da jini saboda irin wannan yanayi da take ciwo. Sannan kuma ta kasance tana ibada kamar yadda muka bayyana a wajen ibadarta ta kasance har ƙafafuwanta suna kumbura saboda yawan tsayuwa. Sannan ta kasance wajen taimako da koyar dukkan abubuwan da ta ga kan cewa za su amfanar da risalar Muhammadiyya, risalar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahaifinta yake ɗauke da ita. To da a ce mace a wannan doron ƙasa za ta bi hanyar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta ɗauka, da lallai shaiɗan ya ruɗe ya rasa inda zai sa kansa a doron ƙasar nan. Saboda menene? Saboda damun sai shaiɗan sai ya samu mafaka tukunna ke ƙoƙarin kuma shiga ya kuma tunzura ka. To a lokacin da mace ta kasance ta ɗau hanya irin ta Sayyida Zahra wacce babu mafaka da za ta iya ba da shaiɗan, to lallai ita wannan duniya za a zauna lafiya. Kuma sannan da a ce mace za ta kasance ta bi hanyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da ta halakar da maza ma'ashirarai waɗanda suke ba su da kamun kai, ba su da mutunci, kawai hadafin su kan cewa su cutar da mata a doron ƙasa. Da a ce mace za ta yi koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da duniyan nan gabaki ɗaya doron ƙasa ya koma aljanna, aljanna mai cike da kyawu da kayan marmari da dukkan wasu abubuwa wanda idan mutum ya kalle shi zai ce wannan abu ne mai kyau. To don haka idan muka duba kenan ita mace wata aba ce mai kima wacce duk lokacin ta yi ƙoƙarin ta kare wannan ƙimar tata, ta kama kanta, ta kiyaye mutuncinta, to lallai wata dalili ce da za ta sa wata al'umma su gyaru. A lokaci kuma guda idan ya kasance ta yi watsi da wannan ni'ima da Allah ta'ala ya bata, ta ƙi kama kanta, ta ƙirƙe wannan mutunci nata, to a lokaci kuma guda za ta haifar da fasadi a doron ƙasa wanda ba a wannan lokacin nata zai tsaya ba, har nan lokacin waɗanda ajiyal, waɗanda nasal, waɗanda za su zo nan gaba, wannan abubuwan zai shafe su. Don haka a wannan lokaci ya kamata a ce ne mu farka, mu yi ƙoƙari. Lokaci ne yau kiga an ce wannan ya mutu, wannan a gabanka, wannan ya faɗi, wa'azi ne gare mu. Kai ma kamar yadda ake cewa kike ganin maƙociyarki, 'yar uwarki, ƙawarki da sauransu sun faɗi sun mutu a gabanki, kin ji labari yau kina ganin ta, kina ganin status ɗinta, gobe za ki ga babu. Yau kina ganin, kina kiranta a wayarta, gobe sai dai ki ji kin kira an ce a kashe take. To dan kuma an ta mutu kenan wannan lambar har abada ta ɓangaren ta ba za ki ji muryarta ba. To mu ma haka rayuwar za ta kasance. To me zai sa a cikin wannan 'yar ƙanƙanuwar rayuwar ba za mu tashi mu yi amfani da ita akan abin da Allah ta'ala ya yarda da shi ba? Mu yi ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu dukkan abin da za mu mu'amala ce, alaƙar mu ce da Allah mu kyautata ta, alaƙar mu ce da bayinsa mu kyautata. Mu yi ƙoƙari mu sanya tsoron Allah da ikhlasi a cikin zuciyarmu. Kada mu yi ƙoƙari mu cutar da kanmu, mu cutar da wani. Dan dukkan macen da za ta fito ta wulaƙanta kanta, ta fitar da tsaraicinta, ta nuna rashin kunya yanda take so, to lallai wannan ba in kanki kika yi wa na farko ma. Sannan kuma bayan zunubin da kika ɗauka, akwai waɗanda suka kalla, su ma wannan kallon da suka kinsa sun waɗanda ba su ji daɗi, waɗanda kuma kika yi tasiri a kansu a cikin rayuwa, suka ji daɗin abin da Allah ta'ala ya hana a kalla. To don haka zunubi ne za su yi ta taruwa a kanki. Me zai sa 'yar duniyar da za ki zo Ka bauta wa Allah Ta'ala. Ya halicce ka ne domin ka zo ka bauta masa, ka je ka samu ni'ima ta da dawwamammiya da rahamarsa, sannan ka zo ka ɓata ta a ɗan cikin shekaru 'yan kaɗan wanda Allah Ta'ala ya azurta ka da su. Allah Ta'ala ya mana tawfiƙi, ya kare mu daga sharrin shaiɗan da sharrin zuciya, ya ba mu ikon ƙoƙari da ƙin biye wa zuciya da shaiɗan da abin da yake umartan mu da shi. Haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To kamar yadda muka sani, Allah Ta'ala ya umarci manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya nisanta daga gidan shi a tsawon kwana 40, wanda wannan gidan da Sayyida Khadija ne salamullahi alaiha ta kasance a cikinsa, wanda da jin wannan umarnin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙoƙari ya iltizami da wannan umarnin na Allah Ta'ala, wanda ya riko da shi, ya sauri ya aikata shi kan cewa da sanin kan cewa lallai wannan wani umarni ne mai girma ko mai tattare da alkhairi ne. To ana cikin haka sai ya tafi gidan Fatima binti Asad, gidan su Imam Ali alaihi salam, mahaifiyar Imam Ali salamullahi alaihi kenan. Ya je can yi wa'annan kwanakin, wanda a wannan kwanakin ya kasance yana ya tafi gidan su Imam Ali alaihi salam wajen mahaifiyarsa Fatima bint Asad. Ana can, ana can, ana can dai kwana 40 kusan ba kwana ɗaya ba ne da sauransu. To sai daman kusan dai masoya duk lokacin da aka yi nisa to za ku ga shauƙin haɗuwa, an fi son shauƙin haɗuwa ya fi ƙaruwa maimakon a ce ana tare. Mafi yawa in aka yi nesa da juna za ku ga ɗayan yana shauƙin ya ga ɗayan. To haka abin ya faru ga Sayyida Khadija salamullahi alaiha, shi ma da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka ji suna son shauƙin ganin junansu. To a wannan lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance a cikin wannan kwanaki 40 ɗin, dukkan ranakun wa'annan kwanakin ya kasance yana azumtarsa ne, sannan kuma ya kasance yana tsayuwar dare a cikin wa'annan dararen har ya isa ga kwana 40 ɗin nan. To a wannan lokacin da ya isa kwana 40 sai Jibril alaihi salam ya sauko da wani tire na daga sama wanda yake an nannaɗe shi da wani handkerchief. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, sai mala'ika Jibril alaihi salam yake cewa Allah Ta'ala ya umarce ka idan ka tashi shan ruwa ka sha ruwa da wannan abin da na kawo maka, wannan tire ɗin da yake nannaɗe da wani handkerchief a kai. Sai a lokacin shan ruwa da ya yi, sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna zai sha ruwa da wannan abin. Don haka bai yarda ya bar wani sun zo sun ci tare wannan abincin da aka sauko masa da shi daga sama ba, saboda menene? Haramun ne ga wani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana buɗewa sai ya ga wani dabino ne da ɗanyen dabino mai kyau mai daɗi dai. Kusan dai abin da aka ce an zo da shi daga sama, daga wajen Allah Ta'ala, daga aljanna, abu ne ba ma sai mun tsaya muna siffanta shi ba, wanda ma ko da za mu siffanta shi nan dai ba za mu ba da haƙƙinsa ba. To dabino ne da inibi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci ya sha ya ƙoshi a wannan lokacin. Bayan nan sai ya tashi yana son ya wanke hannunsa. Da zai wanke hannunsa sai mala'ika Jibril ya zuba masa ruwa, sai kuma mala'ika Mika'il ya wanke masa hannun. Mala'ika Jibril yana zubawa sai shi kuma yana wanke, mala'ika Jibril yana zuba shi kuma Mika'il yana wanke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hannu. To masu kallon mu, lokaci yayi mana halinsa, insha Allahu ta'ala idan Allah ya ba mu rai za mu dora a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadu alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.